Ga Ma'aruf na zo.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Ya yi gaishe.
Sannunku da zuwa.
Yawa sannu. Ai shi zaki ma gaisuwa, shi ya gaji. Shi ya sa hanya.
To, jin dai duk wannan fara'an dai da Abdallah ake yi ko?
Yawwa, Hajiya. Dama ina so in nemi wata shawara. Duk da dama ni ban yadda ba, amma na ce bari in gaya miki. Ki gaya min shawara.
Me kenan?
Abdallah ne ya ce bayan mun yi aure, wai zai kawo wani ƙanin shi zai ci gaba da karatu, amma a gidana zai zauna. Ni kuma gaskiya na ce mai ban yadda ba.
To me a ciki? Saboda Abdallah ya kawo ƙanin shi ya zauna a gidanki. Duk kyautatawan da Abdallah yake miki. Ni ban ga wani abu a ciki ba.
Zagon ƙasa ne.
Hajiya, ban san shi ba fa, ko hotonsa fa ban taɓa gani ba, ko sunansa ma fa ban sani ba, ni dai gaskiya.
To shi ne me? Ni ban ga wani abu a ciki ba, saboda na tabbatar ina da kyakkyawan yaƙini yanda Abdallah yake son ki, ba zai taɓa kawo abin da zai cutar da ke ba.
Amma dai.
Amma me? Kar ki sake cewa komai. Ina da kyakkyawan yaƙini Abdallah ba zai taɓa cutar da ke ba.
Wani kan yaron nan ya iya sayan kankana fa. Kullum na aike shi gurin sayan kankana, zaƙi yake siyo min.
Di, nemi wata alfarma mana a gunka.
Ina jin ki.
Dama Ma'aruf ne nake so ya dawo nan da karatunsa.
Zagon ƙasa ne.
Yana da komai. Gurin kwana ne kawai nake so ka basa. Saboda tunda mamanmu ta rasu, suka samu matsala da hajiyarmu. Kuma ba sa shiri da hajiyarmu. Dan yanzu haka ma bata san zai zo ba, shi yasa nake so in dawo da shi kusa da ni in kula da karatunsa.
Mutum nagari shi ake wa kyawawan zato.
Ba matsala. Duk yadda kika ce, haka za a yi.
Di, bana so in takura maka, in dai akwai wata matsala kawai a haƙura.
Ina, ai ba za ki iya neman wata alfarma a gurina da ba zan iya maki ita ba.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Ma'aruf, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Da gaske ne maganan zan yi aure haka ne. Amma da tun farko da kai na fara haɗuwa ba shi ba, da zan aure ka.
To yanzu din ma me yasa ba za ki fasa auren nashi ba? Ai ba auren ba tsawon kwana 3 sai ki ce musu kin fasa ba za ki ba.
Dan Allah Asiya ki mai bayani ba zai fahimta ba.
Kana ji na Ma'aruf? Ya kamata ka yi haƙuri. Dan idan ganganci ya ɗauke ka ka je gidansu da sunan za ka yi bayanin wai kuna soyayya da ita, to wallahi za su haɗa ka da 'yan sanda. Domin gidansu sun santa a mutuniyar kirki ne. Banda karatun Kur'ani da hadisi ba abin da take a cikin gida. Gani suke bata san komai ba. Amma ta iya karanta littafin soyayya har ma da na turanci.
Zagon ƙasa sirrin zuciya, yau so na kai wa ɗawainiya.
Kar hankalinki ya tashi. Kada ki damu. Ya zama dole sai ya neme ki. Kin ji? To yanzu ya za a yi kenan?
Ni fa ina ganin ku haƙura kawai ya fi muku sauƙi.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Haƙurin sati 2 kawai za ka yi baka ganni ba. Daga nan za mu ci gaba da rayuwa da kai ta har abada.
Ta yaya kenan? Ban gane me yake nufi ba.
Na shirya duk yadda za mu yi rayuwa da kai. Bayan sati 2 za ka dawo cikin gidana da zama, daga nan za mu ci gaba da rayuwa da kai ta har abada. Kana ji na? Yanzu duk na gama yadda za mu tsara komai, yadda za mu kasance tare. Bayan na yi aure, za ka shigo gidana da sati 3 a matsayin kai ƙanina ne. Kaga daga nan sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Dan Allah da gaske yake?
Kana ganin kamar wasa ne ko? Duk abin da Sadiya ta ce za ta aikata, to sai ta aikata shi. Kai dai kawai ka je ka shirya, ka zauna cikin shiri.
Ka manta renanta ce?
Kin ga wai murna yake.
Na gode. Ka gida ya ke da kike so. Na ba aikin gaba ɗaya zanin leta na ansa. Dan Allah, dan Allah, dan Allah. Ka ci ka dan Allah, ana haka arziki wa ki haka tsiya. Ni a yanzu na wuce ƙarfin in zo ina ba da abinci a restaurant ɗin nan. Kullum ana neman ci gaba a rayuwa, ni me zai kai yanzu ina ba da abinci? Ai na fi ƙarfin wannan. Abokina, ka sha kurminka. Nan da wasu 'yan lokuta zan waiwaye ka, zan dawo zan buɗe ma restaurant kai ma naka irin wannan. Dan Allah ka yi.
Zagon ƙasa ne yake faruwa, dan na saka kai cikin ɗimuwa. Na biye wa halin zuciya, mai sona ta shiga damuwa. Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba.
Sannunku. Mu wuce ko?
Eh to, shiga daga ciki ne, bari in je in nuna maka sauƙi ko?
Ok to.
Je to, mu je ƙanina. Je ƙanina.
Kamata mutum ashe tana sauyawa asali.
Wai kin san wani abu kuwa? Wallahi ina tare da ke in riƙa jin wani ƙarfi, ina jin daɗi kawai. Kowane lokaci. Ba na gajiya da kallon ki wallahi.
Gaskiya na ji daɗi sosai, amma ka san wani abu?
A'a.
Jiya da ka fita baka dawo da wuri ba.
Jiya?
Amma idan ka saki yau baka dawo da wuri ba, zan kulle ƙofa na kai kwanciya a ƙofar.
A'a. Ke fa kika ce in fita tun da sassafe. Yanzu kuma kin ce wai in dawo da wuri.
To ai duk mutumin da ya fita da wuri, ai kamata ya dawo da wuri.
Ba damuwa. Eh, haka ne. Gaskiya, wai ina Ma'aruf ne?
Yana ciki yana bacci, amma ɗazu kamar na ji ma motsinsa. Ka san ya gaji.
Gaskiya ai ya kamata a ce ya huta saboda ya sha tafiya. Ya kika gani?
Ka yi kyau.
To shikenan, na gode. Bari in tafi gurin aiki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ma'aruf.
Na kwana.
Lafiya lau, ya gajiyan tafiya?
Lafiya lau wallahi.
Na sha kana ciki kana ta bacci kana hutawa.
Wallahi tun ɗazu ma na tashi ina kwance ne dai kawai, sai yanzu ne da na ɗan ji yunwa sai na ce bari in ɗan fito ko zan ɗan samu wani abin da zan ɗan ci.
Gaskiya ne. Ba shirya mai abin karyawa ba ne da safe?
Ni kuwa na tanada mai abinci. Abincinsa yana nan, na tanada mai shi mai daɗi.
Ai na san dama wannan ta iya abinci sosai, sai a bashi kulawa da Allah yanda ya kamata.
Ai in dai abinci mai daɗi ne na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi. So da gani ma yanzu yanda kwana biyun nan na san girkin ta sai ya fi da daɗi.
Zagon ƙasa sirrin zuciya.
Ki kula, da Allah ki bashi kulawa. Ni zan je wurin aiki. Insha Allahu yau ƙarfe 10 na dare zan dawo.
Zagon ƙasa ne yake faruwa dan na
Faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin.
Yawwa, to sai.
An ba da ke zami aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu, kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shage. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau, duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba, sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama. Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama. Ka daɗe baka dai zuciya ka mutu ba.
To sai me? Duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san fa shi ne ya kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin san da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Ranka da yarinya ɗin nan ta mutu ba. To shi ma ya tabbatar da ya mutu, kai ba ma shi ba, ga baki ɗaya zuri'arsa. What? Na baka awa 24 da duk inda yarinya ta take ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka kai ni. Me aka yi da wannan duniyar? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi, ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa?
Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.
Na mutane na, kamar yadda na gaya muku cewa so a shiri na gaba zan zo muku da wasu nau'in kayan kala-kala, saboda mu in dai harkar magani ce, insha Allah ba ga ba ni ne naku dai Babulaye. So a yau magungunan da na zo muku da shi, so ana ta mun magana akan maganin mata, infection da ke damun mata. Wasu za ga yana fitar musu da farin ruwa a gabansu, wasu kuma ƙuraje, wasu kuma za su dinga ganin abu kamar dusa awara haka a gabansu. Za ka ga mace ba ta sha'awa, ko kuma yayin da ake jima'i da ita za ta dinga jin zafi ko wani abu. So ga magani nan mun kawo na infection. Wannan maganin da kuke gani herbal ne, kuma bai da side effect, bai da cutarwa. Za ta yi amfani da shi na wata ɗaya. Wannan da kuke ganin shi a hannuna, a ruwa ake sawa, ruwan zafi, sai ta shiga ciki, sai ta daɗe kamar minti 20 haka a ciki. So in kamar misali sai maganin ya jiƙu ma sannan za ta shiga ciki. In ta shiga ciki, sannan kuma bayan ta fito sai ta yi amfani da wannan da kuke gani. Shi kuma shafa shi za ta yi haka, bayan ta fito daga cikin ruwan zafin za ta shashafa shi a gabanta haka. Sannan kuma wannan da kuke gani, shi kuma bayan ta shafa wannan, shi kuma wannan maganin za ta sa shi a ruwa, za ta haɗa da nono, a nono ko kuma madara haka, za ta dinga sha, cokali bibbiyu ake sawa. Shi ma za a amfani da shi na tsawon sati 2 insha Allahu. In ta yi amfani da shi, to ba dai wannan infection ɗin ba, sai wani zai kashe mata infection na ciki. Amfanin da muka ce wannan za ta yi amfani da shi a ciki, za ta sha, wanda yake ciki zai gudu, zai washe. Sannan kuma wannan in ta sa wanda yake waje shi ma zai kashe. Sannan kuma wannan ma in ta shafa irin ƙurajen nan da ke fitowa wanda yake a damun gaban mace haka, shi ma zai washe. So sannan kuma wannan maganin da kuke ganin shi, akwai mazan da zaka ga ba sa sha'awa. Wani za ka ga shi bai damu da sha'awar mata ko wani abu, to matsala ce babba. So wannan maganin da kuke ganin shi, shine za a dinga ci da, amma da goro ake cin shi. So mutum zai dan sa shi a abu, sai dan dinga dangwalan shi da goro yana ci. So shi ma yana ƙara ƙarfin maza sosai. Dan in ka san baka da iyali ma ko kuma baka da kaya a kusa, so gaskiya cin shi na da matsala, yana Kawo sha'awa kusa kusa, sannan kuma zai ƙara maka kuzari sosai da wannan. So sannan kuma wannan maganin mata masu hips, masu neman hips, irin bayan ki a shafe yake, tsigau tsigau kaza kaza. So in kika yi amfani da wannan maganin na wata ɗaya, insha Allah, ga shi nan, shi ma bai da wani cutarwa, bai da wani side effect, herbal ne. Kun ga yadda yake, za ta dinga shan biyu, in ta sha biyu yau, gobe ta sha biyu, haka haka har ya ƙare. Ga su nan a cikin sachet ɗinsu. So in ta sha, insha Allahu, na wata ɗaya, abin da yasa zai dinga sa ta cin abinci ne, za ta dinga cin abinci sosai, kuma zai dinga hips ɗin zai dinga, ba lokaci ɗaya yake ƙaruwa ba gaskiya. So a hankali a hankali a hankali ne, ita kanta za ta ga canji, za ta ga ƙugunta na buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. So sannan kuma sai wannan maganin, wato maganin hawa ne shi, kamar yadda na muku talla a wancan. Shi yana ƙara kuzari, sannan kuma yana ƙara girman azzakari, yana ƙara ƙarfin gaba kuma in kai amfani da shi na wata ɗaya. Idan gaskiya in dai mata ɗaya gare kamar na tsawon sati ɗaya za ka yi amfani da shi, in ba haka ba akwai matsala. So in kana da mata biyu ne haka, ko kuma matarka tana da yawan sha'awa, tana jaraba haka, to shine za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. Sannan kuma wanda bai da mata in ya sha shi, to ina ga sai dai ya haura maƙota. Dan in kai amfani da wannan tsawon sati 2, wallahi akwai matsala. So da sauransu. Akwai kuma maganin nono wanda ke ƙara wa mata girman nono, shi ma sai a shiri na gaba zan gabatar muku da shi. Sannan kuma akwai maganin infection na maza, shi ma muna da shi, da dai sauran magunguna sosai. So ku ci gaba da bibiya na a shafuka na na YouTube, wato Arewa TV, da kuma Facebook Nishaɗi Kawai TV, da kuma Instagram Abdul Babalaye, domin ku ga irin magungunan nake kawowa, sannan kuma da irin comedies da shirye-shiryen da nake gabatarwa. So kaman mutane suna mun korafi akan irin mutanen da ke Libya, mutanen da ke Cote d'Ivoire, mutanen da ke Ghana, mutanen da ke Kamaru da Algeria da kuma Saudiya. So muna iya tura magani ko ina ta post office, amma ba ma yanzu, daga yanzu ba za mu tura magani ba sai an ba mu rabin kuɗi, saboda wasu in aka tura musu magani, so gaskiya wasu ba sa biya. So kuma kaga ai hakan bai ba. Shi yasa an san ba da aka zama ɗaya ba, amma insha Allah wanda in kuma kana Najeriya nan sauƙi ne, duk garin da kake insha Allah za a tura ma magani. So kar ku damu, mu ba ɓoyayyu ba ne, mu sanannu ne, balle ku tunanin ko wani abu ko za a damfare ko wani abu. So shi magani in ka yi amfani da shi da zuciya ɗaya, sai ga Allah sai ya taimake ka, saboda Allah ne ke ba da lafiya. Allah yanzu duk abin da muka lissafa muku, in Allah bai yi ba, ba zai yiwu ba. Kun gane? Su ku sa yaƙinin cewa Allah ya taimaka. In za ku sha shi, ku dinga yi da bismillah, kuna amfani da su, sannan kuma da fatan Allah, insha Allahu zan samu waraka. Ba wai kai.